Shine shirkas. Idan mutane na neman kujerar siyasa, shugaban kasa, wane ne, menene, duk wani tarkace, malamai wasu a tura su su je umra, wasu su yi tsafe-tsafe, wasu a duba kasa, wasu a yi mai kai kaza kaza. Mu ɗauki masu tura wanda za a je a musu addu'a a umra. To alga ta malam, bayan sun samu kujerar, waɗanne malamai ne nasu tsakanin waɗanda suka tura su yi musu umara, waɗanne ne kuma ba nasu ba tsakaninsu da waɗanda suke yin tsafe-tsafe? Idan an zauna kan kujerar, su waye ake rikewa? Kun gane maganar? Eh? Da bokaye da malaman da ƙwarewa ake rikewa? Na? Aha. Bokaye ne. Malaman na ƙwarai yan kalilan ne, domin shi malami na Allah, duk wanda yake kusa da shi, to idan ya ga ba daidai ba, ba zai ja baki ya shiru ba, ba zai da yi barna ba, ba zai da yi kafirci ba, ba zai da yi zalunci ba, ba zai da yi cuta ba, ba zai. Amma shi wancan munafikan, in ma an ya kuna munafikan, ko dai munafiki ne shi, ko kuma a'a mushrikan ne qat'an, dama mushrikin ne shi, abinda yake nema duniya, kuma duniyar ta samu. Misali su kamar misali Yahudawa ne. Yahudawa suna da tsananin son duniya. Yahudawa malamai ne, eh, ko jahilai ne? Malamai ne. Amma me Allah ya gaya mana? Ya ce dama, ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Wala tajidannahum ahrasan, wallahi zaka same su sun fi kowa kwaɗayin duniya, sun fi kowa kwaɗayin duniya cikin duniyar nan. Wa min allazina ashraku, kai har ma sun fi mushrikai son duniya, in ji Allah, su Yahudawa. Malamin da zai zo kusa da shugaba yana murna karen shi ya kama, menene ake cewa, zomo, karen shi ya kama zomo, kakarsa ta yanke saka, dama yana cikin wahala, dama ba kaza, to yanzu da mu za a dama, ko an gane, ko ta wara ko ta waraye ko ta halin kaka, yanzu shi a wurin shi ya samu waraka. Me zai samu wajen shugaban ne matsalarsa? Yanzu misali, bari in buga mana misali. Wannan amalokon nan da Allah ya jarrabe mu da shi, ya iya Fatiha? Eh, a'a, to ai dama abin da muka gani shi zamu yi hukunci da shi. Ka tafi kai tsaye bai iya ba. Koko da yanzu da misalin bai buɗe baki yayi ba, ba za mu sani ba. Amma har ya buɗe baki, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna yanke hukunci da abin da yake na zahiri ne. Saboda kuma a zahirin mu shugaban ƙasar bai iya Fatiha ba, bai iya Fatiha ba. To mun ji bai iya ba. Akwai malaman shi da suke tare ko kuma su? A irin naka, irin naka. Domin wancan abin da kake hange kai kaɗai ka san wannan, amma zahiri irin naka ne. Mun fahimci wannan maganar? Yanzu malamin da ke tare da amaloko yanzu ya kusan shekara 90 a duniya. Yanzu maganar nan da nake yi, in aka ce ya mutu, kun gane, kowaye ya mutu, kowane lokaci ka mutu ba mamaki ba ne. Kowane lokaci, ko Sunusi ne ke magana yanzu ya bingire ya mutu a yanzu, ba abin mamaki ba ne. Amma me yasa na kawo wannan magana? A zahiri a irin shekarunsa yana dab da shiga cikin ramin kabari, ina dab. Wanda bai iya Fatiha ba, in musuluncin nashi ya inganta, yaya sallar shi? Kun gane wannan magana? In Babu sallah, yaya kuke tunanin za a samu tausayi a zuciyar shi na talakawa? Yaya kuke tunanin tsoron lahira da tsoron mutuwa zai shige shi tunda babu sallar? In ma ana yin sallar,
In ana yin sallar. Yanzu wayannan malaman ko ɗaya ko biyu da suke tare da shi, watakila ma har suna tallata shi, watakila ma suna ba shi kariya.
Akan me suke ba shi kariya? Akan ya gyara addininsa, akan ya iya fatiharsa, akan ya iya sallar shi? Sun taɓa zama da shi, sun nuna mashi, sun koya mai, sun karantar da shi?
Ashe kenan kariyar da suke ba shi ba dan addinin Allah bane, dan duniya ne. Kuma ko da malami ya yi da'awar sunna, ahlus sunna wal jama'a, ƙarya yake, a nan wurin ya faɗi. Ƙarya yake, a nan wurin ya faɗi.
Eh, na ya gashi yanzu Allah gati malam Sardauna, Allah ya ji kanshi, da ya jawo Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, me yasa ya jawo shi? To yaya aka muka gane wannan? A zamanin da malam yake tare da Sardauna, duniyan nan da abin da yake so na abin duniya, na kuɗi, na gidaje, na motoci, na jirage, na inda Sheikh ya sa wannan a ran shi, wallahi zai mulke shi.
Amma kalli nan cikin gida, malam Allah ya ji kanshi, cikin taimakon da ya yi wa Sardauna, shi ya sabbaba wa Sardauna aka kafa Jama'atu Nasrul Islam a Najeriya.
Ɗaya, malam shi ya sabbaba wa Sardauna ya yi jagorancin aka kafa ƙungiyar musulunci ta duniya, World Islamic League. Sardaunan shi ne ya kafa ta, shi ne sabab, da shawarar malam da shiriyar da ya samu daga wajen malam. Kuma babu wani abin da Sardauna zai yi idan malam ya ga ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba,
face ya mishi gyara. Ya tashi je ya same shi su tattauna. In ya ga za a yi wani abu na zalunci wanda bai kai ga wajen Sardaunan ba, ko a wajen musulmai ne za a zalunta ko ba a wajen musulmai ba,
malam zai gaya wa Sardauna. Kuma malam ya shige gaban Sardauna, ya taimake shi. Sardauna ya yi amfani da wannan kujerar ya taimakawa addinin. Bari ku ji wani abu yau. Independent,
Ina monitor?
Wace shekara da za a bada independent? 1950 ne? 56. 56. Sardauna da su Tafawa Balewa sun yarda? Abinda mutane ba su barin ga muku wannan magana a yau. Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kanshi, shi ya samu Sardauna.
Ya ce mai Sardauna, ya ce mallan ya an kai, ya ce maganar yancin kai, ni a gani na bai kamata ku yarda a ce za a ba da yancin kai a yanzu ba. Dalilai guda biyu. Na farko, in kun lura, al'umman mu har yanzu ilimi bai ishe su ba. Idan aka bada, abinda malam ya hararo ɗin nan shine wanda Amaloko yake yi a yanzu. In kuka ce an ba da yanci, to dukkanin mukamai kaf gaba ɗaya to za ku samu babu naku a ciki.